Idan ka yi keke, ice ka yi keke, in ka yi babur, ya ce ka yi babur, in ka yi moto, ice ka yi moto, mutum bai da gadon ka wallahi.
Masu sauraro, sannan ku da jimirin sauraron wannan shirin naku na Barka da Hantsi da ke zuwa muku daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Daidai wannan lokaci tuni bako ya riga ya zauna, kuma a yau kamar yadda muka saba, 10 ga watan Disamba ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin gudanar da wayar da kai da kuma bukukuwa domin tabbatar da kare haƙƙin ɗan adam a faɗin duniya. Kuma Najeriya tana cikin sauran ƙasashen da ake gudanar da irin wannan biki a duk lokacin da aka samu kai a irin wannan rana. Kamar kowace shekara, wannan shiri na Barka da Hantsi shi ma yana ba da tasa gudunmawar wajen ɗauko masu ruwa da tsaki a ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam a wannan ƙasa tamu Najeriya da manan jihar Kano, domin mu ji irin nasarori da kuma ƙalubalen da ake fuskanta wajen ƙoƙarin tabbatar da daidaito a tsakanin mutane. A yau muna karɓar bakoncin Comrade Shafi'u Wada Imam Yakasai, da ya kasance sakataren mulki na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato Human Rights Network, wadda za mu tattauna da shi domin jin irin nasarori da kuma ƙalubalen da wannan ƙungiya ta take yi wajen tabbatar da kare haƙƙin ɗan adam a wannan jiha tamu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar ba wai ta jihar Kano ba ce, ta ƙasa ce baki ɗaya, sai dai kuma suna taka muhimmiyar rawa a wannan jiha tamu ta Kano domin tabbatar da gudanar da wannan ƙungiya tasu. Kamar Shafi'u Wada Imam, barka da hantsi ne malale, marhaba.
Assalamu alaikum.
To, kamar yadda za mu je watakila a nan gaba irin shiri da kuma tanadin da kuka yi a wannan rana domin wayar da kan al'umma ko kuma yin abin da kuke ganin ya dace domin tanadin da aka yi wannan rana ta kare haƙƙin ɗan adam a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta 1948 ta tabbatar da wannan rana, yau kimanin shekaru 73 kenan, wadda duk shekara ake ci gaba da gudanar da shagulgula ko kuma bukukuwa irin wannan. Za mu so mu ji daga gare ku me kuka fahimta a matsayin kare haƙƙin ɗan adam.
To, assalamu alaikum masu sauraron wannan shiri na gidan wannan rediyo mai albarka, wato Freedom Radio. Da farko abin da zan faɗa shine ita wannan kalma ta kare haƙƙin ɗan adam, wato human right. Da farko kusan Allah ne ma baya kowane ɗan adam haƙƙi na inda zai tafi da rayuwarsa da inda zai kasance, tunda Allah ne ya yi kowa, ya halicci kowa. To a taƙaice ana nufin abin da ake cewa equality kenan, kowa daidai ne.
Daidaito kenan.
Daidaito kenan. So saboda haka ba wata hujja da za ta sa wani saboda wani mukami ko wani dama ko wani mulki ya zo ya danne wani ɗan adam wannan dama da Allah ya bashi. Da kenan. Na biyu, kamar da ka faɗa cewa wannan harka ta samo asali ne tun daga 1948, kusan shekara 73 yanzu. To amma ba tun daga nan ta fara ba, kusan dai shine jama'a suka ɗauka. Kusan harkar kare haƙƙin ɗan adam ta fara ne saboda shekara 2500 zuwa yau.
Gwagwarmayar kare
Gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam ta fara akalla ƙasar yau shekara 2500. A shekara ta 539 da ake cewa BC, before birth of Christ kenan suke nufi, bayan kama haihuwar Annabi Isa. Akwai ƙungiya da aka yi ko kuma akwai gwagwarmaya da aka ta kare haƙƙin ɗan adam da ake cewa Cyrus Cylinder, wanda duk shugaban ƙasa ne da ake cewa Cyrus the Great, shugaban ƙasar Persia, shi ne hassasa ta. Shi ma ya hassasa ta akan cewa a samu equality, a samu yancin kai na equality, na daidaito, wani bai tsakanin jinsi, ba zancen fari, baki, musulmi, kirista, Mace, namiji, kowa harshe, a samu daidaito.
Na daidaito tsakanin harshe.
Bayan shi sai aka tafi hijira ta shekara ta 1215, aka yi abin da ake cewa Magna Carta. Ita wannan Magna Carta an gina ta ne akan cewa a Ingila aka yi ta. Sarkin Ingila ya tuna wannan lokaci cewa Kowa a bashi yanci na dan adam, da dai ba su specify, ba su faɗi wanne irin hakkoki suke so ba. Daga nan a gurguje aka tafi shekara ta 1628, aka yi abin da ake cewa Petition of Right. Su kuma wannan ita ma Ingila aka samar da ita, jama'a suna ganin cewa kamar an yi musu mulkin mallaka, su ma su samu yancin su. Daga nan aka samu 1776, shi kuma a America aka yi abin da ake cewa United States Declaration of Independence, na samun yancin kai, wanda ya hada da a samu happiness, shine farin ciki, right to life, liberty, a samu haƙƙi na ɗan adam na rayuwa, wani ba zai kashe wani ba, ka samu yancin kanka, ka fita daga bauta. Muka taho har zuwa 1787, shi ma Constitution of the United States of America, wanda shi ma ya faɗi duk hakkokin da ɗan adam yake da shi. Bayan wani abu guje muka to 1989, Declaration of the Right of Man and of Citizen, shi ma cewa an yi shi ne a France, shi ma don ya tabbatar da duk dai hakkin ɗan adam, cewa su kuma suka ce to ai kowa ba zancen jinsi ko wani abu, daidai suke a idan shari'a. Inda bai kawo shari'a to kowa daidai ne, ba zancen bambanci. Ba ƙara a nan ba, aka sake zuwa 1791 a United States, shi ma aka yi abin da ake cewa Bill of Rights, wanda shi ma yake kare hakkin.
Wata doka ce.
Doka ce da aka yi ta da take kare hakkin duk ɗan ƙasar America, da duk wanda yake zaune a America, da duk wanda ya kai America ziyara, to sun ba shi wannan damar na yanci. Aka taho 1864, shine aka fara yin abin da ake cewa First Geneva Convention, wanda ya sa aka haɗu a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka saka ƙa'idoji na hakkin ɗan adam wanda ake ta international law, wanda ya zama na ƙasa da ƙasa, wanda suke ƙungiyoyin wannan Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda sun kai akalla ƙasar 193, suka sa hannu suka yadda cewa duk abin da za a samu na hakkin kare ɗan adam a America, a Ingila, a Rasha, idan Najeriya tana ciki to mu ma muna ciki, duk ɗaya ne, ba bambanci.
Muna ma cikin.
Muna ciki yau, misali yau duk muna ciki, duk wanda take cikin wannan 193. To duk wannan abun is binding, that is yana ɗaure, kowa daidai ne. Hakkin da yake na ilimi, misali right to education, haka yake a America, haka yake a duk wannan ƙasashen. To da ƙarshe sai aka to ita maganar da ake yanzu, wanda kusan jama'a ita suka fi sani, 1948, 1948. To abin da ya faru shi ma aka yi ta, jama'a yawanci ba su sani ba, ko sai ake ai 1948 aka yi. To wannan abun ya samo asali ne sakamakon mulki na zalunci da ƙungiya da shugabannin Germany suka yi, wannan ake cewa fascism. Tsari ne na shugabanci na cewa gwamnati ce kawai take da ikon mallakar ka, sai abin ta ga dama za ka yi. Wannan ya ja aka yaƙin duniya na biyu, Germany ta mamaye duniya, kusan rabin duniya lokacin, ta kashe Yahudawa. Shugaban lokacin ce shi bai ga amfanin Yahudawa, aka kashe kashe, aka rasa rayuka. To ganin illar wannan abin da yaƙin ya jawo shine fa aka haɗu a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka samar da ita wannan abin da ake cewa Articulated 30 Human Right. Aka samar da yanci na ɗan adam guda ɗaya ɗaya har 30 don kaucewa abin da ya faru na wancan kashe-kashe da zubar da jini da rashin adalci da aka yi a duniya. Wannan kuma shine har yau ya samu asali ake ta yin wannan bukukuwa har muka zauna rana da mu ma ƙungiyarmu take yin wannan biki.
To me aka saba gudanarwa duk shekara?
To duk shekara abin da muke shine, kusan daidai Najeriya mu ne ƙungiya wacce muke aiwatar da wannan biki wanda ita Majalisar Ɗinkin ta amince da shi muke yi. Muna tara mai ake cewa gangamin wayar da kai. Mu wayar da kan mutane, mu gaggaya musu irin wannan tarihin cewa gwagwarmayar da aka fara, su san ma 'yancinsu. So da sai ka san 'yancin naka ma za ka san danne maka 'yanci. Na biyu, muna yin program irin wannan, mu zo gidajen rediyo kuma da kuka ba mu dama, saboda shine hanya wacce jama'a suka fi sauraro, wanda ba su iya zuwa taron da za mu haɗa ba sai su ci. Kuma akalla ƙasar kwana 10 muke muna yi, daga 1 ga wata har yau zuwa 10 ga wata.
Yau za a rufe
Yau za a rufe kenan. To daga ƙarshe yau muna nan yanzu haka a Rumfa College, shirin ma an fara tun ƙarfe 8, mun gayyato masu ruwa da tsaki, ma'aikatan tsaro, sauran 'yan ƙungiyoyi irin namu masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, kare haƙƙin mata, kare haƙƙin yara, shugabannin ma'aikatu wanda ya kama masu harka da jama'a kamar makarantu ke na gwamnati. Misali jihar Kano mun gayyaci kwamishinan ilimi don ya zo ya ji abubuwan da ake yi, tunda misali a makarantunmu ana karantar da civic education.
Civic education ɗin nan da government da social studies yana faɗin tarihi ne da gwagwarmaya da abubuwa da yake a ciki, ana karanta da fundamental human rights a cikin civic education.
Da abubuwan da suka shafi gwamnati da al'umma.
Yau wato mu gaya musu mu ji ga ƙungiyoyi irin namu wannan, insha Allah za mu faɗi kowa ya ji yancinsa don ya san abin da ake ciki. Kusan dai tsare-tsaren.
Za mu ɗan ƙara shiga kan sha'anin gudanar da abubuwan da za a gudanar a wannan rana a ƙungiyance. Amma kafin nan na so a ce, Comrade Shafi'u, kun zo da mace wajen nan. Tunda kusan abubuwan da ka ambata na ƙoƙarin samar da daidaito tsakanin al'umma, ka yi batun harshe, ka yi batun launin fata, matsayi, babba yaro, duk wa'innan abubuwan ana. To amma babban kusan abubuwan da muke gani na cece kuce da ake samu yanzu a tsakaninmu, musamman mu a nan, shine batun bambanci tsakanin jinsin mace da namiji, wanda ya haifar da ake ganin kungiyoyi na mata 'yan gwagwarmaya waɗanda wasu ana ganin kamar suna wuce gona da iri. Da mace a cikin tafiyar takuna su a ce an zauna da ita domin ji daga gare.
Gaskiya haka ne, amma insha Allah nan gaban hakan ta samu dama za mu zo da mace.
To kafin nan
Amma ina ga mu a wajenmu kusan mun samar da ɓangare na women abin nan, kamar mu ce ɓangaren mata wacce take harkar ta dama da abin da ya shafi mata ita take yi.
ɓangaren mata.
Mun ɓangare mun samu mace musamman head guda mai kula da ake cewa child protection unit, wanda duk abin da ya shafi yara, cin zarafin yara, to ita take yi.
Haka.
So duk muna da wannan, kawai da matsalar da aka samu da ba a ce mu zo da ita ba, kuma ba mu zo da ita ba, mu san za a buƙaci hakan ba. Amma mu a ma'aikatan mu a ɓangaren ƙungiyar mu, wannan network da muke na Human Rights Network Nigeria, muna da wannan ɓangarorin.
To ka ce ƙungiyar ku kusan ita kaɗai take gudanar da bukukuwa irin wannan domin wayar da kai. Akwai tarin kungiyoyi da suke bugun ƙirjin cewa suna ƙoƙarin rajin kare haƙƙin ɗan adam, banda hukumomi da ake da su. Wasu jihohin suna da su, dama akwai ta tarayya wadda kusan kowace jiha akwai ita hukumar kare haƙƙin ɗan adam kenan. Kana nufin su ba su da wata rawar takawa kenan?
A suna yi, ba ca ne ba sa yi ba. Ayan kan kuma magana ta bana nan da yawa, ai kamar ƙungiyar bal ce, amma ko aikin sa yake fitar da shi.
Haka. Da na ji ka ce kusan ku kaɗai kuke.
A'a, abin yake nufi kuskure da nake ko kuma gyaran da zaka yi mun shine, ko kuma baka fuskancin da nake nufi ba, ca ne a Majalisar Ɗinkin Duniya mu muna da alaka da ita.
To
So duk abin da muke, ko wannan yanzu misali da sun turo mana taken ma da za a sa yau na bana, ba mu kwana 3 ba suka sake tura suka ce ga abin da za mu sa.
na bana. No.
So kuma duk abin da muke yanzu, na gaya maka yanzu haka shirin da za mu yanzu a Rumfa College da tattaki da za mu yi live muke, muna tura musu kai tsaye muke ake haska, ana tura musu.
Kai tsaye ake haska, ana tura Majalisar Ɗinkin Duniya.
Yawwa, kuma za akwai wakilcin su.
Akwai wakilcin su kenan a nan. Na'am, na
Kuma kusan na ga duk abin da ake yi duk muna samu duk takardu da abubuwa da yake, duk abin da aka wanda ya shafi human right suna turo mana daga cikin Majalisar Ɗinkin Duniya United na ɓangaren kula da haƙƙoƙin ɗan adam.
Daga can Majalisar Ɗinkin Duniya. To a baya a cikin jawabanka ka ce akwai wasu dokoki akalla kusan guda 30. Za mu ɗan so mu ji ko da ba duka ba.
To,
Sannan sai kuma mu shiga cikin abubuwan da kuke fuskanta a musamman a wannan yanki namu ko kuma ma ƙasar baki ɗaya.
na gane,
Tunda dole kuna karɓar ƙorafe-ƙorafe, akwai wasu na san matsalolin da suna nan a kotuna.
na gane,
Wasu an gama su, wasu kuma har yanzu ana nan ana ta wannan.
Na gane.
Za mu so mu ji.
So su wannan dokoki da nake gaya maka guda 30 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shi ranar 10 ga watan 12 na 1948, ga su kamar haka. Daidai cewa su ma an kai ruwa rana, akwai wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙasar Amerika da ake cewa Eleanor Roosevelt, ita ce ta jagoranta aka samar da wannan dokoki, wanda yanzu yake ya zama duk ƙasashen da na gaya ma 193 da suke cikin wannan Majalisar Ɗinkin Duniya suka sa hannu sun yi da shi. Na farko akwai wanda ake cewa kowa an haife shi free and equal, ce an haifi kowa da kowa free kuma equal, ba zancen bambanci a wajen haihuwa. Ne haife ni baki, wancan haife shi fari, haihuwarsa akai.
Kowa dai haihuwarsa aka yi. Na'am.
Na biyu akwai right to life. Right to life shine kowa sai ya rayu, ba wanda zai zo ko mahaifi ne ya kashe yaransa ya ce ai wannan ni na haife shi bara in kashe shi. To kowa yana da yancin rayuwa. Akwai right to freedom. Freedom shine yanci, ba zancen kala, ba zancen race, ba zancen language yare, ba zancen mace ko namiji, ba zancen haihuwa, ba zancen addini, ba zancen jam'iyya kaza nake, political ɗina kaza party.
In dai kai jinsin ɗan adam ne,
In dai kai dan adam ne to sai a baka freedom, a baka yancin kanka.
a baka ‘yancin ka.
Akwai slavery and servitude, misali ban bauta, ba zancen bautar da mutane yanzu ko ta wani irin hali ka bautar da mutum Ba kamar kawai sai kai yanzu ka kama shi fa ka sa an kwaka, a'a, ai akwai abubuwa da ake wannan in muka ci gaba zan ga muku bautanci ne.
Wanda a yanzu haka Kamar 'yan aikatau.
yanzu ake yi, har yanzu ana yi. Misali Kamar aikatan gida da ake sa mutane yara a gida a rufe su a ta dukan su, waɗansu kawai sai dai wanke wanke waye ba sa fita. Nan bauta ce.
Wasu har su iya sanadiyar wasu ma.
Ko a ɗau yaron da bai kai shekarunsa ba a ja sa shi aiki na wahala, child forced child labor. Za ga yara suna zuwa a kan ma'adanai, suna zuwa noma, duk da wannan a Hausa musu a ce training ake musu, amma shekarunsu bai kai, bai kamata su yi wannan ba. Akwai abin da ake cewa ba ɗan adam ɗin da za ka zo ka dinga bautar da shi, kana torturing ɗinsa, ka nemi shi Azabtar da shi.
Kana azabtar da shi.
Ko bulala ce da ake ta hukunci a gida, iyaye ko yan bulala da ya kamata kai ba ka ci dukkan mutum sai ka baza mu jiki ka ko wanda muka dinga samun cases ana ɗaura mutum shekara 10, 20 da ankwa da mari a gida, wai mahaukaci ne ko wani abu, a sa shi har yara an samu yara suna suna to sai dai bayan gida inda yake ya ci bayan gidan, an ɗaura yaro a cikin garken awaki, tare da awaki yake kwana.
Wannan idan bai da ankwan ma a wani lokacin
So duk irin wannan akwai cewa equality, kamar na faɗa ɗazu, cewa a gaban shari'a daidaito, kowa in ka je gaban shari'a to fa daidai ne. Akwai yanci na tafiye-tafiye, ba za na ka fita ko ina ba.
Motsi da ka tashi daga nan
daga nan zuwa nan, yau a ce ba ka shiga kowacin jiha ba. Ko misali kamar yadda yanzu wasu ce kana ɓangaren wani gari ka tashi ka bar garin su, kai ba ko ne ka zo, kai ba dan kasa ba ne, kai ba dan jiha ba ne.
Gorin jiha.
Gori jiha, to duk wannan ba a yarda da shi ba. Akwai ilimi, kowa dole a bashi ilimi, dole a bashi ilimi.
To da yake abubuwan da ya 30 wannan misalai ne.
Yanzu na kuɗi biyar ko 10.
To akalla mu ɗauki dama mun ɗauke sai a matsayin misalai.
To shi
Idan ka tattara waɗannan abubuwa, yanzu sai ɗan adam a zaman da ake sai ga saɓanin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da ka zayyano, wani mataki ya kamata a ce a ɗauka?
Alhamdulillah, to inda muka shigo ciki kenan, ita ma gwamnati ta shigo ta yi nata inda za ka karɓi ƙorafi a bincika don a yi masa adalci. To sai nemi ƙungiyoyi irin namu ya zo ga mun cewa to ni fa ina tunanin an mun kaza ko an mun kaza. To mu kuma insha Allah za mu shiga mu ga cewa an masa adalci, idan hakkinsa ne mu ga cewa an kwato masa hakkinsa a duk inda yake. Abin da ya kamata mutum ya kenan.
To ya ake samun ku?
Yanzu mu misali, yanzu ƙungiyarmu na gama ta ƙasa ce gaba ɗaya. Muna da zone, mun kasa ta gida shida. Misali zan iya cewa zone zone kenan, ko kuma a Najeriya mun kasa ta rukuni shiyoyi guda shida. To bayan ɗau ma guda ɗaya sai in baka bayanin da take. Yanzu a nan Kano, idan ka ɗau Kano, muna da 44 local government, local government 44. To duk local government ɗin nan muna da office da wakilai. Wakilan da akwai shugabanni, shugabannin nan da muka sa akalla ƙasar sun kai 15.
A kowace ƙaramar
A kowace ƙaramar hukuma da akwai abin da cewa desk officer, akwai investigation officer, admin secretary, women officer, child protection program officer da sauransu. To mutum zai iya zuwa nan office sai ya je ya shigar da korafinsa. Bayan wannan
A sakatariyar ƙaramar hukuma kuke da ofis ko kuma wani waje ne da kuke?
A tun da mu ba gwamnati ba ne, sakatariya ai ba ta ba mu office ba. Zuwa muke mu kama office ɗinmu, yanda abin da ya dan yi banishin daidai abin da Allah ya hore mana, ma'aikatan mu suna zama ciki.
Yanzu ƙananan hukumomi 44 ba inda ba ku da ofis?
44. Insha Allah muna da office.
To.
Yawa, bayan wannan yanzu a Kano akwai masarauta guda shida, sai muka yi zonal offices. Kowane masarauta yana kula da local government ɗin da take ƙarƙashin wannan zone. Misali Emirate, misali kamar ce Kano Emirate, akalla ƙasar akwai local government ta kai takwas ko 10.
Wannan shi
Misali municipal Nasarawa, Tarauni, Hotoro, to akwai ta. To shi ma akwai office, shi ma akwai wancan ma'aikata guda 15 akalla ƙasa 27 ne, amma yanzu muna ɗaukar muna suke active wanda kullum kake da shi, suke kula da wannan office da kuma sauran shugabanni.
Wanda suke kula da wa'innan na ƙananan
To za ka same su ta nan. Daga nan kuma akwai main office ɗinmu, National Secretariat ta ƙasar gaba ɗaya.
Baki ɗaya.
Ita ce a nan Goron Dutse, number 12, number 12, shaguna ko office office da suke cikin makarantar Aminu Kano Commercial College. Akwai katon signboard ɗin mun ka to kan Goron Dutse, za ga an sa National Human Rights Network Nigeria National Secretariat.
Masu kallon ɗalibin sinima
A nan ne office ɗinmu, so kowa zai iya tafiya ya same mu.
To bari mu koma ga Hassan Awal domin ɗaukar saƙonnin da ke gabanmu. Idan mun dawo za mu ɗora cikin wannan tattaunawa tare da Comrade Shafi'u Wada Imam Ya Kasai. Hassan, gare ka.
Yan uwa da mun ci ba wuyar.
To masu sauraro, barkamu da dawa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi, wadda a yau Muke tattaunawa tare da Kwamar Shafi'u Wada Imam Yakasai, sakataren mulki na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato Human Rights Network, domin ci gaba da wayar da kan al'umma a wannan rana ta 10 ga watan Disamba da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. A Comrade, kafin mu kai ga masu sauraro wanda za su aiko da tambayoyi ko kuma neman ƙarin haske akan lambar waya 09024414961, ko kuma masu bibiyar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za mu koma mu ji daga irin ayyukan da kuke gudanarwa tsawon lokaci, waɗanne irin nasarori kuka samu kafin mu kai ga ƙalubale.
To, assalamu alaikum. Akalla kasara gaskiya mun samu nasarori iri-iri a kan cases da muka karɓa ko korafi da muka samu shi ma iri-iri. Misali, kusan an samu cases akan fyaɗe, rigima ta domestic violence da ake tsakanin ma'aurata, wacce kusan ta zama ruwan dare. Akwai na haƙƙi, neman haƙƙi, wani kamfani sa shi aiki ba za su ba shi haƙƙinsa ba, inji yanke masa hannu, a ce ko an kore shi ba a ba shi diya ba, ko ba a sallame shi an ba shi. Rigima tsakanin ma'aikata da gwamnati, ma'aikata da ma'aikatansu, tsakanin mutum da mutum, harkar bashi ko harkar kasuwanci, tsakanin rigima da ma'aikatan tsaro da wani tsautsayi ya gifta da mutanen ƙasa, civilians, duk mun samu cases irin wannan.
Wato a wannan daidaito babu jami'in tsaro, babu wanda yake gama garin mutum kenan.
A babu, ai kamar yadda aka ce na equality din. Human rights ɗin nan kan manta kwana wada kan equality aka kafa ta.
Har azabtarwa da kake magana.
Yawwa.
Babu tsakanin su.
Babu. Su kansu ma'aikatan tsaron mu suna kawo mana korafin an musu abu, mu je mu bibiye musu.
Su a karan kansu.
Su a karan kansu. A gurguje, akwai case da ni ba zan iya manta da shi ba, kuma kusan mutanen Kano sun san shi, an yi shi an kai ruwa rana, wanda kuma mu muka yi wannan case har aka kai nasara. Misali, akwai case da aka yi yayata a garin Kano cewa wata mace ta riƙe wa mijinta yaro ko jaririya, ya lalata da ita, ya mata fyaɗe. Mijinta fa kuma ya riƙe masa da jaririya. Aka zo aka yi ta rikici a garin nan.
Jarirar tasu ce ko ta wasu?
Ta su ce.
Miji da mata suka haɗa aka
Suka haɗu, aka kama matan nan da mijin nan, aka yi ta rikici iri-iri, har matan shugaban ƙasa ta shigo, gwamnati ta shigo, 'yan ƙungiyoyi suka shigo, aka yi ta abubuwa. To daga ƙarshe dai ƙorin kus mutumin nan muka bi, so da muka fara karɓar case ɗin, duk wanda ya zo ya faɗa surutunsa da daga baya har daga Adamawa sai an zo an same mu a ofis cewa ko kun zo kuna rigima, matar shugaban ƙasa ta yi kaza, kun ce ƙarya take, ba kwa tsoron kan ku mutu? Ana iya buge mutum fa a mota, ya hau abun hawa ya mutu. Ko duk ba kwa tunanin irin wannan, zaka iya tafiya fa ce an sace ka. Aka zo a ofis ake gaya mana akwai saboda mun Dan mu janye.
Don ku janye wai.
Muka ce a'a, an dai wannan ne mun fi so mutum akan kyautata wa jama'a, ba kan wani abu, amma gaskiya za a yi ta. Muka bi aka yi ta program a gidajen rediyo, wannan daga ƙarshe gaskiya ta tabbata cewa mutumin nan bai yi ba, ba kuma raping ɗin yarinyar nan yayi ba. Muka samu ya samu yancin iska, ya shaƙi iskar yanci ya fita, aka sake su, aka kama case ma.
An tabbatar da cewa wannan laifi bai aikata ba, da shi da matarsa.
Da shi da matarsa. Wanda mu muka wannan case ɗin. Akwai case na biyu wanda shi ma ya ja hankalin jama'a a jihar Kano. Wani yaro yana wa ma'aikatan Air Force, sojojin sama aiki, ina jin yaron gida ne, shi ma tsatsi ya kifta ya yi musu dan hali, garin tambayar su irin hukuncin da ake wannan cruel punishment din da waye, aka taddake shi, rage halinsa. Da ƙarshe mu muka shiga, muka je har ma'aikatan sojojin nan, muka shiga muka faɗi korafin mu, aka yi abin da aka yi, muka ebe su. Su sun kasa zuwa masu je su ta'aziyya gidajen unguwar yaron nan, na jihar Kano burgen ne ko ina.
Wannan an ce a ƙarshe ma hana gawar yaron suka yi.
Hana gawar mu aka, amma da ƙarshe muka karɓi gawar, muka karɓe ta, muka je da su aka yi jana'iza, suka kai irin ɗan abincin sadaka da sauransu. Kai da ƙarshe ma mu sai da aka zo Najeriya sai da aka biya diya ta kusan sama da miliyan 30 ga su iyayen wa'annan yaro da ya rasu. Kaga mu nasara ce a gurin bayan wannan kuma.
Wannan kafin ka wuce wannan gaba, ina ganin tana da matuƙar muhimmanci ga masu sauraro. Jami'an tsaro, wani ya musu sata, bisa wannan abu ya sa suka duke shi har rai halinsa, amma sai da kuka shiga kuka tabbatar da cewa an fitar masa da haƙƙinsa. Wataƙila da hukunci za a yi ba za ta kai ga an salwantar masa da rayuwarsa ba.
Gaskiya gaskiya.
To a halin da muke ciki yanzu zaka ga ana samun irin wannan a cikin al'umma.
Mutum ya je ya sata, wani ma ba sata bace, ya rigima ce ta haɗa shi da wani, ya dake shi ya fita da gudu, sai kwalla ihu Barau A bi shi, kafin ka ce bai wannan, watakila an sassaba masa kamanni ko kuma an yi abin da watakila sai dai a ce rai yayi halin nasa.
Barau, Barau.
Me za ka iya haskawa al'umma domin faɗakar da su a waye da cewa yanzu an wuce irin wannan?
Shi ne kusan ɗaya daga cikin wayewar da kan mutane da muke cewa su guji ɗaukan doka a hannunsu. Misali, mutum ya sata, ko a musulunci ba ce a kashe shi ba. Za a je a in shari'a musulunci ake, a duba gravity na wannan satar da nauyin satar da sai a masa hukuncin da ya dace, misali har ta kai da yanke hannu ma da sauransu, amma ba kisa. Mutum ya yi sata ko ma ya attempting zai yi, kun bi shi kuna ɓarawo ɓarawo, an ji an kashe shi. To wannan hukunci kuke, wannan cin zali ne da ya wuce wannan. Wace ku raba da ransa bayan Allah ma ce kowa shi ya yi shi, bai duka kashe mutum ba rai ba da tare da hakkinta ba. To muna wayar da kan jama'a cewa su guji ɗaukan doka a hannunsu, su dinga haƙuri, su tabbata cewa sun kama mai laifin sun miƙa hukuma. Na biyu, saboda irin wani abubuwan da yake faruwa, su kansu ma'aikatan tsaron su mawajin suna da ɓangarori abin da suke su ma yanzu suna wayar da ma'aikatansu kai akan kare haƙƙin ɗan adam. Suna da shi, suna da officers da suke yi. Ni na san sun yi, har ina da littafi ma yau akan human right.
Idan wani ma ba daidai ba a cikin su.
Yau a su da su ma'aikatan ma za su fi da haƙƙin ɗan adam. Da aka je yanzu police station a garin, za ka ga yadda ake kula da mai laifi, ana ba shi abinci, ana waye, ba duka, ba zagi, ba an hana duka, ba duka.
Yadda da ake ganin mutane.
yadda ake da ake Azabtar da mutane sauransu, ana ba kowa kinsa, a baka lauya, a baka mai kare ka. So kusan wannan, in Allah da mu muna ga cewa aka tafi da wannan, to insha Allah za a sami sauƙi.
To da yake abubuwan da yawa, mu dan kalli ƙalubale, me yake ba ku tarnaki wajen gudanar da wannan tafiya?
To Ƙalubale dole a same shi, tunda da aka ce za ki aikin alheri, dole za su ga su ba a yi musu daidai ba. Kalubalen nan da ake fama da shi ya hada da su ma'aikatan da ake yin abun ko ya shafe su. Misali, a ce wanda zai wani abu na rashin gaskiya, wani ya zo ya ce, ah, ya wannan zai zo samun ido ya ce sai an yi kaza. To wani suna ganin kamar cewa wannan ƙungiyoyi irin namu sun zama musu ma kamar abun tsoratarwa, abun sa ido, wanda ba ma sa son ganin mu, ba sa son ya Barazana ne, mun zama barazana a gare su.
Wato ko barazana ne. Kamar abu Ma.
To amma kamar yake faɗa ni, alhamdulillah, kusan yanzu mu sauran hukumomi da muke harka da su a Kano, daga 'yan sanda, DSS da waye, gaskiya sun san su waye mu.
An fahimci
An fahimce mu, tunda shi shugaban mu yanzu kuma ya Haruna Ayagi, kullum masu bibiya su dinga jinsu a gidajen rediyo ma ana shirin dan sanda da waye da shi da sauransu da PPRO na 'yan sanda. To kaga sun amince da mu, sai da muke.
Amma ga masu mulki ba a samun kutse? Yau kun je kun tsaya akan wani abu na ƙoƙarin kwato wani haƙƙi ko wani ɓangare, a ce yau yanayin da ake ciki wani ya zo ya nuna muku ga abin da yake da buƙata.
Kusan gaskiya ba ma samu. In ma kai za mu gaya maka, to kai akwai na gaba da kai, sai mu ce za mu tafi wajensa. So wani da ya ji cewa mu ba mu yadda ba, shi yasa dama wani samu a tsakiya muke, ba ma taking side, ba ma cewa mu adalci muke so a yi. Idan ka takura mana mu ga cewa abin da za mu iya sasanta ne, kana nema ka shiga ka kawo tarnaƙi, sai ce ko ya miƙa kotu.
Masu gidan rana ba sa gilma?
A ba sa girma mu.
Idan sun gilma ba sa tasiri?
A'a, misali, Wai mu a ba mu kuɗi?
Tunda ba za a rasa ba ai dole. Yawwa, shi ne.
To ashe ba aikin za mu yi ba kenan. Kuma na ga inda ana ba mu kuɗin da mu kayan yanzu, wallahi ni zan iya maka rantsuwa da haka.
Amma ana samu watakila wani ya zo.
Mu a wajen mu wai to ka ba mu kuɗi ta me?
A ko da ba ku karɓa bai.
Ka san ba don sirrin da muka yi da rantsuwa ba, yanzu abubuwan nan na gama da manyan da muka yi da a garin nan da masu wanda kake ga za su yi wani abu, billahi zai ra illa wannan aka ce za mu fita ƙofar gidanmu ma ba za mu yi fita ba, za a ce kashe mu za a yi saboda isa su da waye kai. A baran gama ma mun kira mutum ya zo, ba mu san alkali ba ne, alkali ne na kotu a Kano ne yake. Yanzu muna an kawo kararsa kuma matarsa ba aka yana zo ne jiyan da aka yi, sai daga baya sai ce, ah, to ni ne alkali ne, Allah abin da kuke ko mu ba ko ta aka zabi.
Ya tabbatar da kun yi
Ya tabbatar da ya ba mu green card. To saboda haka ba zancen yanzu, yanzu idan muka karɓi kuɗi, shi wancan da bai masa adalci ba, za ku ji shi kuma a rediyo zai zo ya ce ba shi bai yadda ba. A shaida ma wannan kuɗi suke karɓa, ita ba yancin kare hakkin ɗan adam ɗin
Ta yi ba lallai san kun karɓa ba.
Na?
Ba lallai san kun karɓa.
To ai misali yanda za a tafi da tsarin sasantawa ko sasancin, ai mutum zai iya ga kamar shi bai masa adalci ba. Daga nan kaga zai tunanin wani
In bincike a gaba ko sai a gano.
ko wani Tunda ai ba daga gunmu ne ƙarshe ba, yana da da zai tafi wani gunmu ya je kai.
Tunda ko ba
mu kaɗai ba ne, mu ba alƙalai ba ne, mu ko tabbatar an yi adalci.
Amma dai kuna tsayawa ku tabbatar da an samu
Akwai case ɗin da ka mana ma za mu ce ko tafi police station, misali duk abin da ya tafi criminal case, Misali, an doke mutum an ji ciwo, ba ruwan mu da wannan. Kana duka, in dai an yi duka a ciki, to ko ba mu a ciki. Ɗan sanda ne.
Sai dai idan ya je watakila ku bibiya.
Eh, a dama za mu je mu ga mu za mu kai su ba mu ce gashi. To ganin mu a ciki, su kuma za a ce a tun da suka je human rights suka zo, to ba ruwan mu, ba za a yi adalci ba. Wani dan sanda zai na maka son zuciya ko wani abu. In suka su ma suka ƙi shi ke sai su watsa su kotu.
To a bari mu kuma ga masu sauraro kamar da Shafi'u Wada Imam ya kasai domin ji daga gare su, watakila akwai masu tarin tambayoyi akan wannan gwagwarmaya da kuke yi.
To masha.
Hassan, akwai saƙonni?
To, akwai saƙonni kam da yawa, Malam Bakwai. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, ne babban bako, barka da zuwa. Mutane suna fahimtar ƙungiyar Human Rights a matsayin wata mafaka ga masu aikata laifi. Misali, idan mutum ya aikata wani abu da ya saba wa addinin Islama, da an kai shi kotu sai ka ana cewa ai ƙungiyar Human Rights za ta karɓe shi saboda yana da yancin yin rayuwa yadda yake so. Sako daga Jamilu Abdulkadir Nuhu Gwale."
To kaji saƙon nan. Wani ƙalubale ne shi ma.
Gaskiya ƙalubale ne, amma abin da muke so mutane su gane shine ba wai ƙungiyoyin human rights suna kare mai laifi ba ne. Kuma yake so jama'a su gane, human rights ɗin nan fa na gaya muku ba ɗaya bace, kamar ƙungiyar bal ce. Yanzu akwai case ɗin da aka yi wanda ya ja tashin hankali. Mace ce a can Florida tana bakin ruwa, ita ma human rights. Akwai wanda yawa manzon sallallahu alaihi wasallam batanci a nan Kano. Aka je ana shari'arsa, aka ce ko an yanke masa hukuncin kisa ne, sai take ta bata yadda ba. An tawaye masa hakkin na dan adam. So da already ta yi amfani da wancan right to life din cewa ba wanda za a kashe.
Kowa ya yi rayuwa.
Ya rayuwa. So da kuma a musulunci duk wanda annabi manzon sallallahu alaihi wasallam ai batanci ai kisa ne, ba ma sai a masa shari'a ba, mu adalci ake so ai. Ba ma zancen ayi shari'a, yayi a bashi lokaci bai tuba ba shikenan. Sai ƙungiyar tamu wannan a yaƙin shi aka je aka kitse malamai a garin nan cewa ashe mu kafirci ma muke, muna goyon mutum a cika shi. Ba san cewa ba a yaki ba ne, ba human right ɗin mu bace, kawai wani amfani da human right.
Kawai an da ya ambaci
So da haka wallahi sai da aka je aka tara mutanen Izala waya a garin nan, aka taro a yaki da yan jarida. Sannan fa ya zo aka ce ga abin da kai, ce to ni ba ni ba ne, kunji kunji. Kuma wannan yaran da kuke magana mu muka bibi kes din har aka je haka ƙarshen cewa yanke wasu hukuncin kisa. Ko ba kwanan mu ban taɓa ganin ɗaya a cikin ku a kotu ba. Yanzu kuna garin nan mutum ya je ya ɗauko mace ya aure ta da santa, ba tursasa mata aka yi ba, a fada aka yi na garin Kano. Amma da kiristoci suka taso suka ce hayya hayya an canja mutum addini an waye, wannan ya ce a ɗaura auren a yi bikin shi ce a kai yaron nan yana nan har yanzu yalo, kowa ya san shi ba mun ɓoye ɓoye ba ne.
Haka.
Aka mai da shi, ba wani musulmi da ya fito ya ce shi bai yadda ba, kuma har yanzu yaron nan yana can azumi, yana can.
Kes ɗin yana can har yanzu. An ce da akwai ɗaya daga cikin sanatocin nan ya bibiya.
Ya bibiya, suka bi da gani kowa duk sun bibiya, amma yanzu amma bai yaron can shi kenan. Amma musulunci aka ce a yi a dawo da shi.
Ba a labarin. To idan haka ne kuma da Shafi'u, kuna cikin tsaka mai wuya.
Sosai kuwa.
Saboda ku musulmai ne. Kuma kun yarda da dukkanin dokoki na shari'ar musulunci. Yau ga wasu dokoki daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda ɗaya daga ciki shine ta ce mutum dole ya rayuwa. Ko da wani irin laifi ya aikata. Idan hukunci ya zuwa irin haka, ina kuke karkata kenan?
Abin da muke shi ne mu ta mu human rights mun musuluntar da ita.
To
Shi yasa na gaya ma ƙungiya ce iri iri, kowa ake sa zai fitar da shi.
duk dokar da ta zo daga Majalisar Ɗinkin Duniya in ta ci karo da,
Duk wacce ce karo mu da addinin mu da al'adun jama'a mu ba ma cikin ta.
to sai ta koma kenan.
Shi yasa ma ba ma karɓar mu grant daga wani hannun turawa. Ya taro muke, billahi la ilaha mu muka da kuɗaɗen mu, yan kungiyoyi mu suka ba da gudunmuwa, kowa muka yi tasirin abin da kowa zai iya bayarwa ya bayar. Ba ma karɓar grant.
To bari mu ɗauki sako na gaba.
Yawa.
Na fahimta. Hassan.
To, wannan saƙon kuma yake cewa, ni tambaya ta ga kuma shine idan wani shugaba na siyasa ya ci zarafin kayan al'umma kamar asibiti ko makaranta, za su iya kawo korafi? Sako daga Zaharaddin Usman Sardaunan Sharda.
To sosai kuwa, in dai akwai hujja ita muke nema, sai a rubuto. Ai ba a ce equality ba, ai akwai equality, akwai kuma nobody is above the law, all are equal in the eye of the law. Kowa daidai ne a gaban hukuma. In dai akwai hujja akwai shaida za mu bibiya. Ai kayan jama'a ka ce kuma ya taba, sai ku kawo hujja ku ce gashi yayi kaza yayi kaza, ku kawo, ba wanda kanzon ku rege ba. So da kawai hiya sai mutum ya ji kaza, ku kawo mana a rubuce, ku kawo ofishin mu, in Allah da ku kuma mu ga abin da za mu yi akai.
To daga shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook akwai Kamal Sisi. Ya ce ya kamata a gaya gwamnati da ta san haƙƙin al'umma. Kashe talaka da ake yi a arewacin Najeriya amma shiru kake ji, kowa ya zuba ido. To wannan yana daga cikin abubuwan ko abin da ƙungiya take gwagwarmaya a kai?
Eh, kamar yadda ya faɗa shi ne yanzu na ba da ansa, sai duk wanda ya ga an mushi abu ba daidai ba, misali an kashe naka ko naka ya samu hatsari ko na abu, rubuto ka kawo mana.
Sai mu ga, amma yanzu kusan abin da yake faruwa nan, kashe-kashen mutane is a national phenomenon ake cewa ko global phenomenon, abu ne da yake faruwa a duniya ko ina. Duk duniya kusan abin da yake faruwa kenan. To amma kan mutane su manta, kafin a zo kan kungiyoyi irin namu, akwai fa shugabanni da aka zaba, jama'a siyasa fa kai aka zaɓe su, hakkin su ne ma'aikatan kuma jama'a ne suka zaɓe su, kuma yanzu za a sake zaba, ana an fara campaign.
Kuma mutanen ne suka
Mutane sun ki tsayawa su duba su ga wace cancanta su zaba, me ya kamata su yi. Waɗansu bala'i ya zo an ce a da sai a dinga pointing ɗin waɗansu, ana cewa wane ne, wane ne. Su yi kenan, sai Allah ya bar mu da wayon mu da mu da wannan mutanen. Kaga dole a samu tashin hankali.
Gaskiya ne.
Idan za mu tsaya mai abin da Allah ya ce, a dawo a yi adda, a daina a nuna accusing fingers akan mutane, wane ne dan jam'iyya kaza, wane ne, to in Allah da ku za mu samu sauƙi.
Yawanci sakonnin suna so su san matsayin ƙungiya ne gaskiya akan abubuwan da ke faruwa na yawan ta'addanci da ake samu, kuma gashi ka riga ka ba da amsa.
To tsada ce mu ma ba tsira muka ba, sai dai adda. To ba zan can kai dan Umar ne ko na mai kama mutane ba zai kama ka ba ko ba zai harbe ka.
Allah ya kyauta.
Sai dai Allah ya kyauta.
Lokaci ya riga ya ci mana, Hassan, ina ganin sai dai mu haƙura da sakonnin.
To, alhamdulillah.
Wala Allah abin da zaka gargare da shi shine matsayin ƙungiya yau akan abin da za ta gudanar. A ina ne, ƙarfe nawa ne, da kuma abubuwan da
To a gurguje, yanzu ma ana program yanzu haka ana Mun fara ƙarfe 9 a Rumfa College, za a gabatar da kasidu, akwai masu shari'a da za su yi takarda akan abin da yake kawo tsaiko a wajen yin hukunci da dai hakkin ɗan adam, za a yi da tarihi da nasarorin da duk muka samu dan shi darakta yana nan yana gabatarwa.
A ina? Ga mai buƙatar neman ƙarin bayani yana
Yawa, daga nan kuma za a yi tattaki a fito a zo har roundabout ɗin gidan rediyo Kano a koma. In Allah zuwa 12 mun tashi yau Juma'a ce.
Ofishin ku kowane
Ofishin mu kuma kowace a buɗe yake.
Nan kan titin Goron Dutse.
Nan kan Goron Dutse, ko kuma duk inda ake a nemi ofishin Human Rights Network. Na ga maka kuma ƙungiyar balci muna nan da yawa, amma mu Human Rights Network HRN Najeriya da ƙananan hukuma yawa.
Jihohi da ƙananan hukumomi ko To muna godiya ga sakataren mulki na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato Human Rights Network, Comrade Shafi Wada Imam Yakasai, wadda muka tattauna da shi dangane da ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 10 ga watan kowace Disamba domin gudanar da bukukuwa irin wannan. Allah ya mai da kai gidan lafiya.
Amin, godiya nake.
A madadin Hassan Awal Muhammad da injiniya Abdulrahman Hamis na Madina, sai Ibrahim Isaac dan uwa Rano, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki. Ni Salisu Baffa yau nake addu'a tare da fatan dacewa da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.